طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي نقوم شابكوي أكرة للتافن اختصار علوم الحديث واللفظ الحافظ أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى. Idan ba manta ba, muna cikin annau'u athami, nau'i na takwas daga cikin nau'uka na ulum alhadith. Wannan nau'i din na takwas, mun karanta farkon maganar Ibn Kathirin har zuwa inda yake cewa: wa waqa'a fi ibarati Shafi'i wa Tabarani إطلاق المقطوع على منقطع السند غير الموصول. Nan muka tsaya. To za mu tashi inda Ibn Kathir yake cewa: wa qad takallama ash-shaykh Abu Amr hahuna. Babban malami Abu Amr ibn Salah yayi magana a cikin littafin shi hahuna, a daidai wannan gabar din, ala ƙaunin sahabi, akan maganar sahabi da yake ya zo ya tattauna waɗansu matsaloli masu mahimmanci wanda suke da alaƙa da al-maqtu' kenan. A nan Ibn Salah sai magana ala ƙaunin sahabi, akan maganar sahabi da yake cewa: kunna naf'alu aw kunna naqulu kaza in lam yudifhu ila zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa min qabil al-mawquf. Ibn Salah yake cewa idan sahabi daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kunna naf'alu, mun kasance muna aikata kaza, au naqulu, mun kasance muna faɗar kaza, in lam yudif, in bai jingina wannan maganar tashi ba shi sahabin, ila zamanin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce fa huwa min qabilil mawquf. To za mu ɗauki cewa wannan hadisi ne mawqufi. Sahabi ya naƙalto daga kansu ya ce sun kasance, wato su sahabbai, suna aikata kaza, amma bai ce a zamanin Annabi ba. Ko ya ce mun kasance muna cewa, mu sahabbai muna cewa kaza. To sai Ibn Salah ya ce in dai bai jingina wannan abun ga zamanin Annabi ba alayhi salatu wassalam, to fa huwa min qabilil mawquf. Wannan za mu ɗauke shi a babin hadisai mawqufai. An fahimci wannan? Kamar maganar Jabir misali da yake cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin mu'amala ta azalu. Ha, shi ne mutum ya sadu da mace, kada ya bari maniyin shi ya shiga cikin al'aurarta. Ya ce mun kasance muna yin wannan, wal qur'anu yanzil, qur'ani yana sauka. To in ka misali da za ya cewa mun kasance muna azalu, sai ya shuru, ha, to wannan za mu ɗauke shi mawqufi ko kuma marfu'i ne. Amma kaga shi tun da ya ce wal qur'anu yanzil, kalmar wal qur'anu yanzil ita ba mu labarin cewa Annabi bai rasu ba, yana da rai kenan. Amma da zuwa ya ce kawai mun kasance muna yin azalu mu sahabbai, sai ya shiru. To Ibnu Salah sai ya ce wannan za a ɗauke shi a babi ne na mawqufi. Ko ya ce mun kasance mu sahabbai muna faɗar kaza, sai ya shiru, bai ce a zamanin Annabi ba alayhi salatu wassalam. To wannan za a ɗauke shi a babin me? A babin mawqufi, in ji Ibnu Salah. Kamar misali magana Abdullahi Ibn Umar da yake cewa mun kasance muna cewa mafi alkhairin mutane bayan Annabi alayhi salatu wassalam Shine Abubakar sannan Umar. To inda ya tsaya a nan kawai bai karasa ba, ya tsaye da maganar nan, to Ibn Salah sai ce wannan mawqufi ne. Amma kaga ƙarshen maganar Ibn Umar sai cewa annabi kuma yana ji baya muna inkari. Kenan wannan ya nuna a zamanin annabi ne alaihi salatu wassalam. Wannan magana da Ibn Salah ya gai haka yake a wajen waɗansu malamai. Amma abinda an rajihi, in sahabi ya ce mun kasance muna yin kaza ko muna aikata kaza, abinda an rajihi shine da hukumar rafi, za a ba shi hukuncin al-marfu'u ne, tunda asali sahabbai zamanin su na asali shine zamanin annabi alaihi salatu wassalam. Wanda za ga su da yawa idan ba zamanin annabi suke nihi ba, za ka yi suna cewa mun kasance muna faɗar kaza a lokacin Umar, ko mun kasance muna yin kaza a lokacin Abubakar. Galibi sukan kayyade shi da zamanin Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali. Da haka idan aka yi itlaqi, abinda sahihi shi ma lahu hukmu ar-raf'u. Sai ce wa in adafahu ila zamanin nabi. To ka ko mun ɗauki cewa ma in bai jingina shi ga zamanin annabi ba, min qabilil marfu, to zaka fahimci cewa dai Allah kalla wannan aikin sahabbai ne, kamar al'ada ce sananna ko aiki ne sananne ko magana ce sananna a wajen sahabbai, wanda in ba a samu sahabin da ya taba saba ma wannan, kaga sai zamanto min qabili ijma'in sahaba, sai zamanto ijma'i ne na sahabbai. Ijma'in sahabbai kuma shi ma hujja ne. An fahimci wannan? Sai ya ce wa in adafahu ila zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma in shi sahabi ya jingina wannan magana ko wannan aikin zuwa ga zamanin annabi alaihi salatu wassalam, ya ce faƙala Abubakar Albarkani, mala Abubakar Albarkani yana cewa an shaikhihi, ya nakalto daga malamin shi Abi Bakr al-Ismaili, ya ce innahu, shi Ismaili ya ce wannan ma min qabilil mawqufi, shi ma hukuncin mawqufi gare shi. An fahimci wannan? Kamar yanzu Jabir ya ce muna azal Qur'ani yana sauka a zamanin wa Qur'ani ke sauka? Zamanin annabi alaihi salatu wassalam. To sai ya ce wannan min qabili al-mawqufi ne, ya jingina shiga zamanin annabi kenan alaihi salatu wassalam. Wanda wannan shi ma abinda as-sahih shi ne hukumar raf'i gare shi, tunda ya jingina shiga zamanin annabi alaihi salatu wassalam. Abinda aka jingina ga zamanin annabi ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai zama to annabi ya gan shi ya san da shi, ya shiga babin me wata sunna taqririyya. In kuma annabi bai san da shi ba alaihi salatu wassalam, to ya Allah ya san da shi. To shirun da Allah ya ƙyale wannan abun, to ya nuna wannan abun yana da kyau. Shi yasa Jabir yake cewa mun kasance muna azal Qur'ani na sauka. Har Sufyan yake cewa inda abu ne wanda haramun ne da Qur'ani ya yi hani akan shi, saboda an saba wani sahabi yayi wani abu, annabi bai san da shi ba, sai Qur'ani ya sauka ya ce wani yayi kaza. Kenan ko dai ya zamanto takriri ne na Allah, ko ya zamanto takriri ne na wa? Na annabi alaihi salatu wassalam, in ya jingina abu zuwa ga zamanin annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa abinda muhaqqiquna suke akan wannan matsala cikin malaman hadisi, cewa in sahabi ya jingina abu ga zamanin annabi alaihi salatu wassalam, kawai lahu hukmu arraf, za a mai hukuncin cewa marfu'i ne. An fahimci wannan da kyau? To sai matsala ta gaba, ko kuma sai bayani na gaba. Yace wa hakama al-hakim an-Naisaburi bi raf'ihi. Shi al-imam al-hakim an-Naisaburi ya ce wannan hadisi din da sahabi zai ce, ko maganar da sahabi zai ce, ko aikin da zai ce mun yi kaza a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, ya ce da ku hukumar rafi, hukuncin marfu'i ne gare shi. An fahimci wannan? Nan shi ne abin da yake nufi. Ya ce saboda mai li'annahu ya dullu ala takriri, dan in sahabi ya jingina ma Annabi in ya ce sun kasance suna yin kaza su sahabbai, ko ya jingina wannan zuwa ga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce to wannan yana nuna takariri kenan, Annabi ya san da abun, ya tabbatar da shi kenan. In ya ce mun kasance muna kaza, ko a zamanin da mun kasance muna kaza, to ya dullu ala taqrir, yana nuna takariri ne. Ya ce wa rajjahu Ibnu Salah. Ibnu Salah kuma wannan magana ya rinjayar da ita ta cewa in ya jingina shi ga zamanin Annabi, to min qabili al-marfu'i. An fahimta? Ana magana ne kan wannan magana ta biyu ba, ta in sahabin ya jingina aikin ko maganar ga zamanin Annabi alayhi salatu wassalam. Hakim ya ce da hukumar rafi. Me yasa kace da hukumar rafi? Ce li'annahu min qabil yadullu ala taqrir, dan yana nuna cewa mai Annabi ya san da abun, ya tabbatar da shi kenan. Ibn Salah ya ce kuma wannan shine rajihi, wanda shi Ibn Salah ya raba abun biyu. In bai jingina ba ga zamanin Annabi, ce mawqufi ne. In ya jingina ga zamanin Annabi, mene ne? Sai ce marfu'i ne. An fahimci wannan? To a ƙasa za ku ga ya sa lamba ta biyu, sai yake cewa wa rajjahu aidan al-Hakim, ya ce wal Razi wal Amidi wal Nawawi fil Majmu' wal Iraqi wa Ibn Hajar wa ghayruhu, dukkan su akan wannan su. To an gama da wannan matsalar. Qala Ibn Salah yake cewa wa min hadha al-qabil, yana shiga a wannan babi, qaulus sahabi, maganar da sahabi zai yi ya ce kunna la nara ba'san bi kaza, mun kasance ba mu ganin laifin ayi kaza, aw kanu yaf'aluna, ko kuma sahabbai sun kasance suna aikata kaza, aw yaquluna, ko kuma suna faɗar kaza, aw yuqalu kaza fi ahdi Rasulillah alayhi salatu wassalam, ko kuma a zamanin Annabi an kasance ana cewa kaza. Yace innahu min qabilil marfu. Wannan babi ne na al-marfu. Shi ma za mu ɗauki cewa hukuncin shi hukuncin hadisi ne marfu. La nara ba san ba magana abu kaza yana da laifi, ko sahabbai sun kasance suna yin kaza, ko kuma sun kasance suna faɗar kaza, ko ana faɗar kaza, dukkan su ala ahdi Rasulillah, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. To sai Ibnu Salah ya ce innahu min qabilil marfu', wannan mababi ne na marfu'i. Wa qawlu sahabi, haka maganar sahabi da zai ce umirna bi kaza aw nuhina an kaza, ya ce marfu'un Musnad inda ashabil hadith. Sahabi da ya magana ce an muna umurni da kaza, kamar yanzu misali umira Bilalun an yashfa al-adhan, an yi ma Bilal umurni ya rinka yin kiran sallah, kalmomin jumlolin ya maimaita su biyu. Asali sahabbai wa ke musu umurni? Annabi ne ke musu umurni. Ko nuhina an kaza, in hana mu yi kaza, asali wa ke hana sahabbai? Shi ne Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar maganar Ummu Atiyya take cewa nuhina an ittiba'il janaiz, an hana mu bin, an hana mu raka gawa. To sai malam ya ce wannan gaba ɗayan shi hukuncin shi marfu'un Musnad, marfu'i ne wanda ake jingina shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam inda ashabil hadith, a wajen malaman hadisi. Yace wa huwa qawlu akthari ahli ilmi, kuma wannan ita ce maganar mafi yawan malamai, wato hatta malaman da ba malaman hadisi ba, mafi yawan su akan wannan suke. An fahimci wannan? Yace wa khalafa fi zalika fariqun minhum Abubakar al-Isma'ili, wannan daga cikin malamai sun saba akan wannan. Yace daga cikin su akwai Abubakar al-Isma'ili rahimahullah.
السابق. السابق.
Eh, shi dai wanda ya gabata, Abubakar al-Isma'ili wanda ya wuce. Tayyib, wannan mas'alar ita ma ta kare. Yace wa kadha al-kalamu ala qawlihi min as-sunnati kaza, wa qawlu Anas umira Bilal an yashfa'a al-adhan wa yutira al-iqama. Shi ma wannan ne min qabili al-marfu, yana shiga babi ne al-marfu. Idan sahabi ya ce min as-sunnati, yana daga cikin sunna.
To sunnar wa yake ne? Sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka shi wannan lahu hukmu arrafi. Wa zai ba da misali kan wannan? Wata magana da sahabi ta cewa min sunnati kaza.
إذا تزوج البكر.
Hadithin Anas ibn Malik da muka karanta, da Anas ya ce min sunnati idza tazawwaja al-bikra ala ath-thayyib aqama indaha sab'a. Na daga cikin sunna, idan mutum ya auri budurwa yayi ƙarin aure, to zai mata kwana 7 sannan ya koma rabon kwana. Ya ce mina sunna. Haka yana daga cikin sunna, idan ya auri bazaura ya yi ƙari, a kama inda salasa, zai zauna kwana 3 a wajen da sannan sai ya raba dare. To kaga Anas ne ya ce mina sunna, daga cikin sunna. Abu Qilaba Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi da ya rawaito wannan daga Anas, sai ya ce walau shi'tu la qultu inna Anas yarfa'u. Yace da na ga sai in ce kawai Anas ya daga magana ne, ce annabi ne ce kawai. Saboda me? Abinda istilahin sahabbai in sun ce mina sunna, to suna nufin sunnatun nabi alayhi salatu wassalam. Doriya dalili doriya akan wannan yana a Bukhari. Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi da su da Abdullahi Ibn Umar, abin da ya faru tsakaninsu lokacin aikin hajji, wanda ya ce mishi in dai sunna kake so to kai kaza, shine Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, ya ce sai ya tambayi Salimu dan Abdullahi dan Umar, dan Abdullahi bin Umar kenan, ya ce mi Abdullahi Ibn Umar yake nuhi da mina sunna, idza aratta sunna, in dai sunna kake so, sunnar wa yake nuhi? Sai shi Salim ya ce mishi wa hal ya'nuna bidhalika illa sunnatan nabi alayhi salatu wassalam. Sahabbai in sun ce sunna, akwai sunnar wanda suke nuhi wanda ba sunnar annabi ba alayhi salatu wassalam. Kenan wannan kaga nuna ne cewa wannan istilahi ne Abdullahi Salim ibn Abdullah yake nakalto muna yaran sahabbai wanda shi ya rayu da su. Yace in suka ce sunna, suna ne sunnar annabi alayhi salatu wassalam. Haka yana daga cikin Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas da ya sallar gawa ya karanta Fatiha, ya ce na yi wannan ne don kusancewa mece ce sunna ce. Sunnar wa kenan? Sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Wa qawlu Anas, da kuma maganar Anas da yake cewa umira Bilalun, an yi umarni ga Bilalu an yashfa al-adhan, in ya zo yana kiran sallah ne mai da kalmomin su, jumlolin su biyu biyu, ashhadu an la ilaha illallah su biyu, ashhadu anna Muhammadar rasulullah su biyu, hayya ala salah, hayya ala falah, ko ne su biyu biyu. Wa yutir al-iqama, iqama kuma yayi ta witiri, ashhadu an la ilaha illallah su ɗaya, ashhadu anna Muhammadar rasulullah su ɗaya. To kaga nan umira, man alladhi amara Bilal? Shine ne annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Domin sai ga wata matsala mai muhimmanci. Kala wa kenan? Ha? Ibn Salah. Ibn Kathir ya ce kala ai Ibn Salah wa ma qila min anna tafsir as-sahabi fi hukm al-marfu' fa inna ma dhalika fi ma kana sababa nuzul aw nahwa dhalik. Yace amma abin da zaka ji malamai sun ce, ma qila, abin da malamai suka faɗa, wanda al-Hakim an-Naisaburi yana cikin sun wannan magana na cewa anna tafsir sahabi, cewa tafsirin sahabi, in sahabi yayi tafsiri, to fi hukumin marfu, za a yi mai hukuncin hadisi ne marfu'i. Sai ce inna ma zalika, abin da malamai suke nuhi da wannan, fi ma kana sababin nuzulin, idan sahabi yayi bayanin sababin nuzul, ya ce aya kaza ga dalilin saukarta, to wannan hukuncin shi hukuncin hadisi ne marfu'i. An fahimci wannan? Bari mu ba da misali. Lokacin da wani sahabi aka zuwa suratul Tauba, annabi ya ce a zuwa yi sadaka, kowa ya ka taimako, alaihi salatu wassalam. Wannan ya ci ko tayin hannu ya zo ya bayar, wannan ya kawo sa'i guda ya bayar, wannan ya kawo Jaka guda ta zinariya ko ta dirhami ya bayar. Da wani ya zo da tiyar shi ta alkama sai ya aji, sai mai kai suka fara dariya, suna sukar shi, ka ce ga kun yi shi wannan wai fi sabilillah ne, mutane na ka miliyoyi ɗaruruwan kuɗi, kai ka kawo tiya guda ta hatsi ko ta alkama, ya Allah zai da wannan tiyar taka. Shi ne sai Allah ya saukar da aya a suratul Tauba cewa yadda suke aibata alladhina yalmizuna almutawwi'in, wanda suke sukar ko suke aibata waɗanda suke ba da sadaka. To sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce dalilin saukar wannan aya shine wancan sahabin da aka soka. To yanzu nan kaga sababin nuzuli ne yayi bayani, sai a ce kenan da shi da hadisi marfu'i dukuncin su ɗaya. An fahimci wannan? Bari mu ƙara misali ne. Abdullahi bin Abbas yake cewa da Allah yake cewa wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ya ce wannan ayar ana magana ne kan ash-shaykhul kabir da al-mar'atul hamil. Yace wannan ayar ta sauko tana bayani dattijon da bai iya azumi, tana bayani ne akan mace mai ciki da mai shayarwa. Yace wannan ayar sababin nuzulin take nan. To da wannan kaga sai wasu malamai suka ɗauki wace mazhaba, mazhabar cewa idan mace tana da ciki ko kuma tana shayarwa, to wannan matar kawai ciyarwa za ta yi, ba ta ranko. Ciyarwa kawai za ta yi, tana da ciki, cikin yana da azumi, ko tana shayarwa, shayarwa tana da azumi, sai su ce kawai ciyarwa za su yi. Me da sai su ce Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan, kuma bayani ne game da sababin nuzul. Sababin nuzul kuma sai su ce lahu hukmu ar-rafi. Haka misali abin da Jabir ibn Abdullahi ya faɗa. Jabir yake cewa Yahudawa ne suka ce idan mutum ya yi jima'i da matar shi ya saka ta gaba, wato shi yana bayan tana gaba, amma ya jima'i da ita ta inda ake jima'i da mace ba ta hanyar bayan gari ba, suka ce ko da a cikin farjin ta yi jima'i da ita, inda ya sa ta gaba shine baya tana gaba, suka ce to ɗanta zai zo ahwal. Kusan me ahwal? Harara gargi, wanda za ga in yana kallon nan sai kai tsammanin ne yake kallo, shi nan ne yake kallo, sai kamar ya kalli ka, shi bai ma nan ganin ka. To shi ne Abdullahi ibn Jabir ibn Abdullahi ce to wannan shi ne dalilin da ya sa Allah ya saukar da ni nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum annashitu. Matan ku gonakin ku ne, ku zo ma gonakin ku ta yadda kuka yanzu kana da gona, in ka dama za ka shigo ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta kudu ko ta arewa. Wato ɓangaren saitin salon yadda za ku yi jima'i, wannan shari'a ta ba da damar ku yi duk yadda kake so. Abinda aka haramta kawai shine ka yi jima'i da ta duburarta. Shi yasa al-Hakim da ya kawo, Imamu da Hakim da ya kawo wannan asalin na Jabir ko wannan hadisi na Jabir, ya ce hadha al-hadith wa ashbahuhu musnadatun an akhiriha wa laysat bi mawqufa. Yace waɗannan hadisan gaba ɗayan su da makamantansu hukuncin su hukuncin hadisai ne marfu'ai, ba hukuncin hadisan mawqufai ba ne. Yace fa inna as-sahabiyya alladhi shahida al-wahya wat tanzila fa akhbara ayatin min al-Qur'ani annaha nazalat fi kaza wa kaza fa innahu hadithun Musnad. Yace sahabin da gaban shi akai wahayi, gaban shi aka saukar da Qur'ani, in ya zo ya ce kaza ya faru, kaza ya faru, shi ne sabab da dalilin nuzulin aya, to wannan sai a ce da hukmu ar-raf. An fahimci wannan ya hito da kyau. Sai ya ce au nahwa zalika, ko abin da yayi kama da wannan, yayi kama da me? Yayi kama da sababun nuzuli, amma ba sababun nuzuli ba ne. Kamar me? Kamar bayani kan gaibu, bayani kan abin da yake gaibu ne. Sahabi ya zo yi bayanin abin da yake gaibu ne a aljanna ko a wuta ko a lahira ko a nan gaba, ya ce kaza zai faru, amma bai ce annabi ya ce ba, amma dai ya ba da labari. Misali, Abdullahi bin Abbas yake cewa a cikin aljanna babu abin da a cikin duniyan nan da yake cikin aljanna wanda suke ɗaya, sunayen ne kawai ɗaya, amma hakikanin su ba ɗaya ba ne. A ce ma a gidan aljanna akwai mangoro, nan duniya akwai mangoro, to sunan ne ɗaya, ɗanɗanon su da daɗin su ba ɗaya ba ne. A nan akwai ayaba, a lahira akwai ayaba, to suna suka tara, ɗanɗanon su ba ɗaya ba ne. A nan akwai lemu, can ma akwai lemu, ha, to sunan suka tara, ɗanɗanon su ba ɗaya. Kaga zancen me yake? Umur gaibiyya, lamari ne da gaibu. To wannan sai a ce da hukumar raf'i, shi ma hukuncin shi marfu'i ne, tunda ba inda zai yi wannan karatun ba wajen annabi ba alayhi salatu wassalam. An fahimci wannan? Ko misali game da kursi, kursi ba Allah ya ce wasi'a kursiyyu samawati wal ard ba? Abdullahi bin Abbas ai ya fassara kursi ya ce mawdi'ul qadamain, wurin kafafu guda biyu na Allah. To cewa mawdi'ul qadamaini, kaga wannan amr ne gaibi, abu ne na gaibi wanda ijtihadi bai shigar shi. An fahimta? To wannan ga sai a ce da hukumu arrafa, wanda wannan ba daga Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas kadai aka rawaito shi ba, an rawaito shi da wasu daga cikin sahabbai. Ko misali sahabi ya zo ya ce wanda ya aikata kaza ababen lada, wanda ya aikata kaza yana da sakamakon lada kaza, ko ya ce yana daga cikin alamomin tashin kiyama abu kaza zai faru, ko bayyanar abu kaza. Kaga wannan dukkan su umur ne wanda suke ne abubuwa ne gaibiya. Ko ya ba da labarun abin da zai zo ya faru ko abin da ya wuce a baya, labarun annaba da sauransu. Asali wannan umur ne gaibiya. To wannan sai a ce dukkan su lahu hukmu arrafa. Da haka malamai na fanni guda uku galibi su suke tattauna wannan matsala ta kaulin sahabi: malaman ulumul hadith, malaman usulul fiqh, da kuma malaman usulul tafsir ko wuce ulumul qur'an. To galibi za ka ga qaulus sahabi, maganar sahabi, malamai gida uku suke dunkule ta su raba ta sai a huta. Da sun kasa gida uku shikenan. Kashi na farko sai su ce wanda yana da hukumar rafi'i. A ƙarƙashin wanda yake da hukumar rafi'i sai su kawo mai sababin nuzul, ko abin da ya shahi babin al'amuran gaibu, ko abin da ya shahi babin bayanin lada da makamantan waɗannan abubuwan da ijtihadi baya shigar su. Sai su ce to waɗannan dukkan su zangon su ɗaya. Sai su ce laha hukmu ar-raf'i, hukuncin su hukuncin hadisai ne marfu'ai. Kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu sai su ce al-isra'iliyat, labarun banu Isra'ila da sahabbai ke nakaltowa. Yanzu akwai sahabban da sukan yi riwaya daga malaman banu Isra'ila, kamar yadda su Abdullahi bin Abbas za ga yana riwaya daga Ka'ab al-Ahbar, duk da wani lokaci yana naƙadin riwayoyin shi kuma. Kamar irin su Abu Huraira, za ga yana naƙalto maganganun banu Isra'ila. Kamar irin su Abdullahi bin Amr, za ka suka rawaito akhbar bani Isra'il. To akwai abubuwan da labarun banu Isra'il ne, to wannan su kuma sai a yi musu hukuncin al-isra'iliyat, wanda galibin al-isra'iliyat da ake nakaltowa abubuwa ne wanda sanin su ko rashin sanin su bai cutarwa. Kamar a zo a tattauna a ce me dalilin da ya sa Hawwa'u ta fara jinin al'ada. Kaga Abdullahi bin Abbas sai ya rawaito da isnadi sahihi wanda ya tabbatar da gare shi cewa me abin da ya kawo wannan lokacin suka ci wannan yancin. Amma wannan min akhbar bani Isra'il, daga akhbar ɗin bani Isra'il ya rawaito shi. An fahimci wannan? Ko a zo a ce Ashabul Kahfi wa kalbuhum basitun dhira'i bil wasil, sai a ce me kalar karan? Farin kare ne? A bakin kare ne? A jajjajen kare ne? Tattauna kalar, sanin wannan ko jahiltar shi zai cutar da kai? Ba zai cutar da kai. Ko misali a ce fa'akala minha, ko kuma la taqraba hadhihi shajara, a ce wani icce ne aka hana annabi Adam ya ci? Wanda ya ce iccen kaza ne, wanda ya ce iccen kaza ne. To sai ga banu Isra'il labarunsu, Sai su rinka cewa kaza ne, kaza ne, kaza ne, tantance su da sauransu. To mafi yawa abin da ake nakaltuwa da malaman tafsiri ke nakaltuwa da gare su irin babin wannan ne, ko tantance sunan mutum. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiya, wane ne wannan mutum? Ashabul Kahfi innahum fityatun, Allah ya ce. To me sunayensu? An fahimta? To sai ga malaman tafsiri suna nakaltowa daga Isra'iliyat, a ce wannan sunan shi kaza, wannan shi ne kaza, wannan sunan shi kaza. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Me sunan mutuma? Sai ga labarun bani sai ce wannan sunan Habibun Najjar, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, sai ga sun ce sunan shi wa Bil'am. Ta wannan duk akhbar ne na me Banu Isra'il. To sahabin da aka san yana nakalto labarun Banu Isra'il, to in yayi magana to sai an auna ta a babin labarun Banu Isra'il take ko a babin alqismul marfu, tunda zai iya ba da labarin abin da ya wuce a baya, wanda asalin shi ma yana iya zamantowa kamar wani nau'i ne na gaibu. An fahimci wannan? To sai an tantance wannan. Wanda kaga Isra'iliyat, malaman tafsiri babi da musamman suke musu, ko mu ce malaman usulun tafsir, dan al-ijma' al-amali, ijma'i na aiki, na aikin malaman tafsiri, in ba daga baya-bayan nan ba da wasu suka saba ma wannan tahiyar malaman tafsiri, kusan dukkan malaman tafsiri suna kawo Isra'iliyat tun daga sahabbai. Tun daga sahabbai ga su Abdullahi ibn Abbas, su ne mufassiru ne, zaka suka yi aiki da Isra'iliyat wannan lokaci. Ibn Jarir, hadith wala haraj, cike tafsirin shi yake da al-Isra'iliyat, har ka gangaro ka zo su Ibn Kathir, wanda za ka ga wanda bai inganta suna naƙade shi da sauransu. To amma daga baya, musamman wannan zamanin, za ka ga irin su tafsirin Sa'adi ba ka samu Isra'iliyat a cikin shi da makamantansu, ba shi kaɗai ba. Almuhim, wannan matsala ce mai zaman kanta wadda a babin usulul tafsir ko ulumul Qur'ani kamata a tattauna ta sosai, babin al-Isra'iliyat. Amma mu dunkule bayani kan Isra'iliyat. Isra'iliyat malamai da kasu gida uku ne. Wanda ya tabbata ya dace da shari'a, to ka wannan karɓar shi bai da matsala, tunda daman shari'ar mu ta zo da shi. An fahimci wannan? Ko wanda shari'ar mu ta ƙaryatar da shi, to wannan dole za ka yi ne, za ka ƙaryatar da shi. Ko wanda shari'ar mu bata gaskata shi ba, bata ƙaryata shi ba, to irin wannan ne annabi ya ce haddithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labaru daga Banu Isra'ila, ba laifi akan wannan. Ba za ka ƙaryata ba, ba za ka gaskata ba, ka ce ya zo a labarin Banu Isra'ila cewa ne kaza ne. An fahimci wannan? Wannan kashi na biyu kenan daga cikin maganganun sahabbai. Kashi na uku, al'umurul ijtihadiyya, al'amari na ijtihadi, matsaloli na fiqhu, matsaloli na da sauransu ne, wanda sahabi zai yi ijtihadi ko a babin tafsiri ko ba babin tafsiri ba, ya ce aya kaza ga abin da take nufi a fahimtar shi, ko ya ce kalma kaza da ta zo cikin Ƙur'ani ga fassarar ta a Larabci, ko kuwa mutum ya yi abu kaza a cikin sallah, sai ya ce a ijtihadin shi sallar ta ɓaci, wani ya ce a'a ba ta ɓaci ba. Shi ya ga akan nakalto saɓani daga sahabbai a cikin irin waɗannan matsalolin. Wannan ya ce abu kaza ana hudda mai zakka, wani sahabi ya ce a shi a fahimtar shi ba a hidda mai zakka. Wani ya zo ya ce a abu kaza in kai shi sallah ta ɓaci, wani ya zo ya ce a shi a fahimtar shi sallah ba ta ɓaci ba. Wannan umuri kenan ijtihadiyya na sahabbai. To haka malamai ke kasa su kenan: akwai wanda yake da hukuncin marfu'i, akwai wanda yake da hukuncin Isra'iliyat, akwai wanda yake da hukuncin al-ijtihad. To kenan in kaga maganar sahabi, sai ka ƙoƙarin tantancewa cikin bangaroruwan nan guda uku a wani zango zaka saka ta. Saboda me? Dan wannan zai taimaka ma a babukan addini gaba ɗaya. A babin tafsiri zai taimaka ma, a babin ibada ko mu ce a babin fiqh zai taimaka maka. Haka in kun zo kuna tattaunawa ku da wani munakasha, zai iya kawo ma maganar sahabi. To kaga sai ka san wannan maganar da ya kawo wacce a wani babi take, ismu al-marfu hukman, ko kuma ismin al-isra'iliyat, ko ismin al-umur al-ijtihadiyya. An fahimci wannan? Sai Ibn Kathir ya kawo ta mas'ala sabuwa, ya ce amma idza qala ar-rawi an as-sahabi yarfa'u al-hadith aw yanmihi Aw yablughu bihi an-nabi fa huwa inda ahli al-hadith min qabil al-marfu' as-sarih fi ar-raf'i, wallahu a'lam. Yace amma idan sahabi ya ce maka, aka ce ana Abi Huraira, aka ce yarfa'u ko yarfa'u al-hadith ko yanmi al-hadith ko yanmi ko yablughu bihi an-nabi, duk waɗannan kalmomi abin da suke nunawa yana jingina hadithin zuwa ga annabi alayhi salatu wasallam. A ce ana Abi Huraira, daga Abu Huraira, riwayatan, wato riwaya daga annabi, yanmihi, yana ga daga maganar zuwa ga annabi alayhi salatu wasallam, ko yarfa'uhu ko yarfa'u al-hadith, yana mai daga hadisin zuwa ga annabi alayhi salatu wasallam, aw yablughu bihi an-nabi, ko yana ga isar da hadisin ga annabi, to wannan dukkan shi gaba ɗayan su fa huwa inda ahli al-hadisi, a wajen malaman hadisi, min qabilil marfu'i, za a sashi a babin hadisi marfu'i, amma ba hukuman ba, sarih, marfu'i na ƙarara. Tunda muka ce in ya ce mina sunnati, hukman marfu'u ne mai hukman, hukuncin ne aka ba shi hukuncin mai marfu, amma sarihi a ƙarara bai yi mai rafu ba. Yace mina sunna, ko ya kawo sababin nuzuli, ko ya ce umirna ko nuhina, ko aka ce hurrima alaina ko uhilla lana, kaga wannan duk marfu'i ne amma mai hukman. Amma marfu'i sarihi wanda ƙarara ya zo ya ce annabi ya ce, shi ne ce qala annabi alaihi salatu wasallam, ko ya ce anin nabi, ko ya ce akhbarana nabi, ko ya ce haddathana nabi, ko sami'tu nabiyya, ko ya ce yarfa'u alhadith. Tabi'in da ya rawaito daga sahabi ya ce yarfa'u alhadith, shi sahabi, ko ya ce yanmi, ko ya ce riwayatan, ko ya ce yablughu bihi nabi. To da riwayatan, da yarfa'u alhadith, da yarfa'uhu, da yanmihi, da yablughu bihi nabi, ba su da bambanci da ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba su da bambanci da ya ce sami'tu, duk abu ɗaya ne, wato marfu'i ne mai sarih. Kina wannan zai nuna cewa marfu'i iri nawa ne? Iri biyu ne. Akwai al-marfu'u hukman, akwai al-marfu'u as-sarih, wanda wannan ya wuce gare mu ko karatun mustalah da muka yi na Uthaymeen. Malam sai ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wato wannan shine ƙarshen wannan babi, wanda kaga dai duk wannan zai ƙara tabbatar da abin da muka saba faɗa cewa dole wajibi ne a matsayin ka na ɗalibin ilimi sai ka san yaran malamai. An fahimta? Kuma kamar yadda na saba gaya wa waɗansu daga cikin su malamai, asuli ɗora ka ne suke kan hanya. Duk wani ilimi da za a ce usulu kaza, to shi wannan ilimin ɗora ka ne ke kan hanya. Usulul fiqh, wato za a baka ƙa'idodi da usul ne wanda in ka zo karatun fiqh za ka ga kana fahimtar shi. An fahimci wannan? Ya ka ce usulul hadith, ƙa'idodi ne za a baka wanda in ka zo karatun hadisi za ka duk abin da ake na bayani za ka fahimta. Ya ka ce ma alƙawa'id alfiqhiyya, ƙa'idodin fiqh, ko aka ce usulun nahwi misali, kamar yadda Suyuti yake da ta'alifi a cikin wannan ko sauransu. Duk waɗannan usul ɗin fa'idar su ne in ka zo karanta littafi ko ka zo karanta wani fanni, to za ka fahimci wannan. Sannan littattafan musulunci wa dubanni ne, malamai ba su iya zauna dukkan su su bika maka su. Haka ne ko ba haka ba? Ba su iya zauna dukkan su a ce misali yanzu a babin tafsiri, littattafan tafsiri kawai, da za a saka maka tafsirin Ibn Jarir, shekara nawa za a yi kayan sauke? Yana da yawa. Ibnu al-Qurtubi, akwai malamin da ya sa sharhin shi sai shekara 18 yi kayan ya sauke. Da aka sauke tafsirin ma cewa yayi ɗaliban da su aka fara tafsirin, ya ce mutum guda ne ya san tare da shi aka fara tare da guda, wanda shi ya sani mutum guda ne, shi ne ladanin masallacin. In an yi karatu, in an yi gama kiran sallah an zo za a karatu sai ya zauna. To shi kam da shi aka fara, da shi aka kare. Amma sauransu ɗalibai da ke zuwa yin jami'a, da mutum ya samu digirin shi na farko, wala Allah bai samu yin digiri na biyu ba, kawai sai ya yi ƙasar su, wala Allah yi sura ɗaya da shi ko sura biyu ko shahuka da shi. To amma me malamai suke? Asali malamai zauna suke su karantar da kai usulin ilimi.
To suka tsatsaga maka usul ɗin ilimi ɗin ka ƙoshi, to zai su sake ka. To yanzu kai ne za ka shiga cikin littattafai ka rinka karanta. Lokacin da ka so karatun, abinda ka koya na usul ɗin nan da shi za ka yi hukunci. Shi za ku ga za ka iya zauna ka karantar da littafin da ba malamin da ya koya mashi. An fahimci wannan? Saboda me? Saboda an koya maka usul ɗin, ka karance shi. Bari ba ku misali. Mustalar hadisi da muka yi na Uthaymin, ba malamin da ya koya mashi, amma ya kai na zauna na karantar da shi. Saboda me? Na karanci mustalah ɗin. To haka yanzu ba gashi kai mun yi na Ibn Uthaymin da kai ba, mun yi Baiquniya da kai, mun zo mun yi muna ikhtisarul hadith, ulumul hadith da aka ida. Ba ma ki ta kuma wataran kawai sai ga an ka kasa al-Kifaya ta al-Khatib. Saboda me? Saboda ka koyi mustalahul hadith. An fahimci wannan? Shi yasa na daga cikin abin da yasa kuke ganin da yawa cikin ɗalibai ba su ganin albarkar karatunsu, ba su zo ma ilimi ne ta ƙofar shi. Allah ne ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, ku zo ma gidaje ta ƙoyoyinsu. Duk wanda ya shigo ta ainihin finetar, ta windo, ta taga, akwai matsala. Yanzu kana zaune a gida sai ga mutum ya tsallaka ta taga, to ko dai ɓarawo ne ko akwai wata matsala. Amma in mai gidan ne ko ɗan gidan ne, kai ɗage zai zo ya buɗe ƙofa ya shiga. To da yawa daga cikin mutane suna tsaya su ɓata lokaci wajen karanta littattafan da ba su ba ne ya kamata a ɓata lokaci a kansu. Yanzu a makarantun ne za ka galibi duk wanda ya buɗe islamiyya sai ya shiga cikin kwamfuta ko ya shiga cikin littattafai ya tsara hadisai 40 ya kai su a buga mai, sai ya ce gashi kusa yi. Kai wannan ka karanta ka san malam. Akwai littattafan da ba a tsaya a karanta su a ɓata lokaci. Akwai littattafan muraja'a ne, ko littafin da ana karanta shi ne don me? Don muraja'a. Akwai littafan da na bahasi ne. Akwai littafan da kuma da su ake gina ɗalibai. A babin mutun na hadisi, in kana so a gina ka, su Bulughul Maram ne, su Arba'un Hadisi da su ake warawa, su Umdatul Ahkam, su Bulughul Maram, ka zo kai su Riyadus Salihin, ko kuma Muntaka ta Abul Barakat, ko kuma Al-Ilmam, ko kuma me yake cewa Al-Muharrar na Ibn Abdul Hadi da makamantansu. Su ne usul din fi me a hadithul ahkam. Sannan za ka tsallaka cikin ummahat. To amma yanzu sai ka zo karatu sai aka ɗauko Bughyatu Kulli Muslimi. An san Bughyatu Kulli Muslimi ko? Yawa. Bughyatu Kulli Muslim, hadisai ne aka ɗebo cikin Muslim sai aka tara su ana. To wala Allah in a sati so biyar malamin ka kai karantar da ka irin karatun zauri, wala Allah kullum zai bi kama hadisi uku, huɗu, biyar. Za ka yi shekara watakila kana Bughyatu Kulli Muslim. Maimakon kai shekara kana yin shi, me yasa ba za ka yi kai Muslim ɗin ka huta ba? Saboda mai ka kauce ma hanya. To shi yasa malamai suke cewa man hurimal usul, kamar yadda Zuhri yake cewa man hurimal usul hurimal usul. Akwai wanda shekarunka na aihuwa abinda yana karatu sun yi shekarunka na aihuwa, zai yi shika da kai, amma har yanzu bai jin, kuma kullum karatu yake ba. Wallahi za ka samu mutanen da sun kai shekaru 20, 30, 40 suna bibiyar majalisun malamai, amma har yanzu bai iya wa'azi, bai iya karantarwa. Saboda ne asalin da ya bi ba shi ba ne ake. Yanzu kashe wajen su ɗansu majalisan, za ga littafan da ake karantarwa ba littafai ba ne da majalisi. Misali, mutum ya ɗauko Qawaidut Tarjih inda Sahaba, wani bahasi ne wani rubuta akan wannan, sai ka ce to shi ne darasi. Asali ba littafi ba ne darasi. An fahimci wannan? Wani malami ya zauna ya rubuta wani littafi kan muhadarat, misali yayi muhadara, ka ɗauko muhadara kamar yadda shi ne littafin da kake tasirin ɗalibai. Wani malami ya ɗauki littafi misali ya yi takhriji, sai ka ɗauko takhrijin shi ka ce shi ne muƙarrar, ba samun natija. Misali mutum ya ɗauko alfiƙuhu, yanzu ku duba a fiƙuhu me ake yi galibi, sai ga ɗauko wani fiƙuhul muyassar, alfiƙuhu ala dawil kitabi was sunna, ko a ɗauko alwajiz fil fiqh, sai a zo an maida shi su ne mai usul. Wannan ba littafai ba ne na abun nan, littafai ne asuli na ka karanta ka fa'idanta, ko awam gaba garin mutane wanda su kawai hukunci suke so a gaya musu a wuce.
Sai ka sa shi da magariba masallaci a karanta a wa musu fa'idanta a watsi. Amma in ɗalibai kake so ka gina, to akwai kutubul fiqh wanda da su ake gina ɗalibai. An fahimci wannan? Ko ga mutum yana ta karatu yan rasa'il, yan rasa'il, yan rasa'il. To wannan gaskiya dole in baka bi manhajiyar malamai ba to zaka wahala. Amma in ka bi manhajiyar malamai a sauƙaƙe, yanzu jami'ar shekara nawa ne yake? Da ake yin maîtrise shekara 4 ne, yanzu licence shekara 3 ce. Me ma'anar karatun jami'a? Aljami'a tajma'u laka kulla shay, haka suke cewa, tana hada maka dukkan komai. Wato in kai karatun jami'an nan na shekara 3, kamar an baka makullan ilimi ne. Kuma karatun shekara 3 ne yake maka. Wato a shekara 3 ana iya ma gini mai kwari. A shekara na uku ba cewa kai ka zan malami ba, cewa kai an gina ka. Dan jami'a ba ta sa ka zan malami. Ha? Jami'a ba malanta take baka, jami'a gina ka take. Za a koya maka ilmukan da a nahawu, za a taƙaitar da ilimin nahawu a baka, a fiqhu a taƙaitar da ilimin fiqhu a baka, a mustalahul hadith, a tafsiri haka. To yanzu an koya maka, to kamar an baka makullai ne, an ce ga gida nan da arziki, shi ka buɗe. An fahimci wannan? Kenan ka karatun shekara 3 ma kai ya kamata ce kana jin akwai canji a rayuwarka. Amma kullum sai ga mutum sai ya je sai ya dawo ce wallahi malam mu dai muna karatun nan ma har yanzu ba mu jin. Baka samu hanyar bace. Wanda ya samu hanya a shekaru 3, ai malam ba ƙaramin karatu ba ne. To wannan shi ne dai ƙarshen wannan babin. Sai annau'u at-tasi', sai mu bar shi zan darasi mai zuwa na gaba insha Allah ta'ala. Allah ta'ala a'la wa a'lam.